Abban Sojoji, littafi na 101. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 101, wanda ya samu rubutu daga Bas Bature, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. A razane Hayam ta miƙe tsaye, hannunta dafe da saitin zuciyar, ta ce, "Wai da gaske, Anti Azmi?" Azmi ta ce, "Zan yi miki ƙarya ne? Yaran suna nan, kyawawan gaske, Husana da Jahat." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jiki a mace Hayam ɗin ta koma ta zauna, gabanta na faɗuwa ras ras, ta ma rasa ta ina ne ma za ta soma, domin dai gabaki ɗaya tana jin ta wani kala. A halin da take ciki bata san me za ta yi ta jiranta ya mata daɗi ba. Murmushi Azumi ta saki tare da juyawa ta kama hanyar fita daga ɗakin. Bude ƙofar ta yi tare da saka kai ta fice. Kamar jira take Azumin ta fita, nan fa ta fashe da kuka kamar ranta zai fita. Saboda tsabar ɓacin rai, wani irin kululun baƙin ciki ne ta ji ya tokare mata makoshinta. Komai ya jagule mata, tabbas tana buƙatar ta yi magana da Anti Laila. Lokaci guda yadda suka yi da yaya babba ya shiga dawo mata, sambatu ta shiga yi tana bugun bed mattress kamar ma wata zautacciya. Bayan kammala sallar isha'i a tare suka dawo cikin gida, a babban falo suka samu suka zauna kamar ɗazu. Gyaran murya abban su ya kafin ya ce, "Ina yaran nan suke ne? Wani ya je ya kira mana su domin jin ta bakin su." Miƙewa fanye kamar ma dama jira yake, wucewa ɗakin sayar shi bayan ya isa ya kwankwasa musu ƙofa. Ja ce ta buɗe mishi ƙofar, jikinta na sanye da liƙabi, da alama ma bata jima da kammala idar da sallah ba. Fuskar ta ɗauke da murmushi ya ce, "Abba." Fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Abba na son ganin ku, idan ma babu damuwa ku fita mu tafi tare." Jihar ta ce, "To, bari na kira su." Ta faɗi haka ne tare da juyawa ciki ta kira Husana da Sirish, wadda ma har a lokacin bata motsa ba. Tana nan saman gado ta kankame jikinta. "Husana, ku zo, abban mu na son ganin, abban su na son ganin mu. Har da Sirish, ke ma ki taso." Maƙe ka faɗa Sirish ta yi alamar ba za ta taso ba. "Sirish, dan Allah ki daina abin da kike yi, na san duk dan ma saboda ganin mu ne. Idan ma har ba kya so mu, ba kya son zuwan mu, za mu bar miki gidan nan," a cewar Jihad. Daure fuska Sirish ta yi tare da kawar da fuskar ta gefe tana faman hura hancinta. Babu yanda ba su yi da ita ba akan Sirish ta biyo su, amma ta ƙi bin su. Har ma Fawan sai da ma ya leƙo ya yi mata magana, amma ko kallo ma bai ishe ta ba. A ƙarshe suka ƙyale ta suka bi bayan Fawan ɗin ya shiga babban falo tare da su. Gaba ɗaya hankalin kowa ya dawo kansu, musamman ma Abu Sufyan da ke zaune a gefen abbansu. Ji yake kamar ya tashi je rungumo su a jikinsa. Su twins kuwa da su Irfan zuba musu idanuwa kawai suka yi suna kallon su. Haka Umar da Abbas da kuma Hajiya Azima, kowa burin shi kawai yaran su tabbata ƴaƴan Abu Sufyan ne. Duk sun kagu su ji cewa yaransa ne. Tabbas ba ƙaramin farin ciki za su yi ba in har suka ji yaran nan yaran shi ne. SGR dai tun da ya ɗago ya kalle su ya gane cewa babu Sirish a cikinsu, bayan ya ji cewa dukkaninsu abbansu ya ce a kira su. Abbansu ne ya ce, "Ina ɗayar take ne? Ni ba na gane ma wace ce babu a cikin ku." Umar ya ce, "Waɗannan Husana da Jan ne, Sirish ce babu a cikinsu." Abbas ya ce, "Masha Allah, gaskiya ban taɓa ganin yara masu kamanni irin nasu ba. Allah dai ya sa mu tabbatar da abin da muke hasashe a kansu. Me ya hana ta zuwa?" Muryar Aziya ce ta karaɗe kunnuwansu. Har sai da masu jaɗin suka ɗan tsorata da shi. Dama tun da suka zo hankalinsu ke kan shi saboda launin ƙwayar idanuwan shi. Ba ƙaramin ɗaukar hankalinsu ya yi ba. Fon ya ce, "Ba yadda ba mu yi da ita ba fa, amma ta ce wai ba za ta zo ba. Kamar tana cikin damuwa sosai. Ko kallo na ma fa ba ta yi da na je kiran nasu." A zafafe SGR ɗin ya yunƙura tare da miƙewa daga saman kujera da yake ya nufi sashin su Azumi. "Ku zo ku zauna kusa da ni." Hajiya Azima ce ta yi musu magana yayin da take yi musu nuni da hannunta akan su taho. Hannunsu riƙe da na juna suka ƙaraso wurin sofa ɗin da Hajiya Azima take. A gefenta suka zauna, duk jikinsu a sanyaye saboda ba saba da su ba. Tun da suka zauna jaɗin ke kallon Abu Sufyan saboda tunawa da maganar goggon Katsina da ta yi ɗazu na cewa shi ne mahaifinsu. Kanta ya gama ɗaurewa, ta shiga tambayar kanta ta ya aka yi hakan za ta kasance. Me ke shirin faruwa da rayuwarsu ne? Dama suna da dangi ne? Wai su su wane ne su? Ya aka yi rayuwarsu take a birkice ne? Tambayoyi iri-iri ta shiga ma kanta waɗanda ma bata da amsar su. Kasa ƙarasa wa sana ta da muryarta tare da kai bakinta saitin kunnen ja ta ce, Wancan mutumin sai kallon mu yake, Jihad. Ni duk na bi ma na tsargu wallahi. Tsoron shi nake ji. Shi da wannan kyakkyawan mai wasu kalar ƙwayar idanuwa kamar aljani. Dan Allah Husana, ki daina mun magana a kunne na. Wai ke ba kya ganin mutane ne kuma duk ma idanuwan su na nan akan mu ne? Ni kaina tsorace nake wallahi. Ya Umar kaɗai nake kallo na ji ɗan sauƙi. Da a ce baya a wurin nan ko? Da tuni na gudu. Ja ce ta yi wannan maganar cikin raɗa ta yi mata ido don kar a ji su ma. A lokacin da ya jiya ɗin ya ƙaraso bedroom ɗin, tura ƙofar yayi tare da faɗawa ciki. Tsayawa yana kallon ta, ta takure kanta, jikinta sai kirma yake yayin da hawa yake saukowa daga cikin idanuwanta. San ma bata lura da shi ba har ma sai da ma yayi gyaran murya. A firgice ta wurga idanuwanta akan fuskar shi, gabanta ne ta ji ya faɗi ras. Nan take ƙyarma jikinta ya fara ƙaruwa sosai. Taso mu je. Babu musu kuma babu wasa a fuskar shi yayi mata maganar. Girgiza mishi kai ta shiga yi tana cewa, ba zan iya tafiya ba, kafafuwa na ciwo suke yi mu. Don Allah ku yi haƙuri ku ƙyale ni. In ji da abin da ke damuna. Abin da ya ɗaure mishi kai yadda ma take yi mishi jayayya. Tabbas akwai matsala, haka nan dai yarinyar nan ba za ta ƙi bin umarnin shi ba. Bai tsaya wani ɓata lokaci ba ya ƙarasa shiga cikin ɗakin, har saman gadon ya bi ta. Sai faman ja da baya take, gaba ɗaya ma ya ɗauko ta tare da azata saman kafaɗar shi. Ya fito da ita. Sai kuka take yi mishi tana cewa ya sauke ta, ita ba za ta je ba. Su rabu da rayuwarta, suna ƙuntata mata, har bugun bayan shi ma ta dinga yi da hannayenta duka biyu da ya ɗauke ta. Duk yana jin ta amma bai ce mata komai ba. Tashin hankali wai wanda ba a sa masa lokaci ko? Ga babban yaya nan ɗauke da Serish ɗin, dama kuma na san sai ya ɗauko ta, a cewar Fawon. Jin sautin kukanta ya sa kowa ya kai hankalin shi wurinsu. Abun ba ƙaramin ɗaure musu kai yayi ba, ƙiri-ƙiri tana gudun ‘yan uwanta, bayan duk alama sun nuna cewa su ɗin ‘ya'yan uku ne. Ko da ya ɗin ya ƙaraso wurinsu a tsakiyar inda kowannensu yake, sai ya sauko da ita ƙasa, kamar ma dama jira take ya sauke ta a ƙasa. Da gudu ta kama hanya za ta bar wurin. Ai kuwa a zafafe damƙo waist ɗinta da ƙarfi ya maido ta jikin shi. Har abban shi na cewa, ka bi ta hankali don Allah, kar ka ji mata ciwo. Ta tsorata sosai fa, ban san ma me ke damunta ba ne. Ko ƴan uwan nata ne ma ba ta son gani. Abu Sufyan ko runtse idanuwan shi har a cikin ran shi ya ji cin yana jin soyayyar yaran. Cikin shekar kuka take faɗin, na bani, na shiga uku na, na lalace. Don Allah ka rabu da ni, ku bar ni, ku bar ni na tafi. Ba na son ganin su, ni ba ƴan uwana ba ne. Ciwon kai suke sa ni idan ina kallon su. Raɗaɗi nake ji a cikin zuciyata kamar ana ƙona ta. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba jin abin da sai ɗin ke ta cewa. Yayin da yadda take magana zai tabbatar maka da cewa da gaske take, tana jin duk wani abu da ta faɗi a fatan bakinta a cikin jikinta. Musamman ma SGR da ya riƙo ta, ya ji jikinta da wani irin zafi, har shi kanshi zafin nan na shafar jikin shi. Abu Sufyan ne ya ce, ku yi mata addu'a don Allah, zai iya yiwuwa ma akwai sihiri a jikinta. Wani zai iya shiga tsakankaninta da ‘yan uwanta, saboda ni shaida ne akan yadda suke son junansu. Na gani da idanuwana, ba sa rabuwa da junansu, kullum suna manne da juna. Ban taɓa ganin ‘yan uwa masu son junansu ba irin yaran nan. Tun kafin su mallaki hankalinsu suke tsananin ƙaunar junansu. Cike da mamaki Abba ya ce, me yasa kake tunanin cewa akwai sihiri a jikinta? Kowa ya kasa kunne yana ma sauraron abin da za a ce. In har da gaske su ne ‘ya'yana kamar yadda nake hasashe, to tabbas an shiga tsakaninsu ne. Saboda mutumin da suka taso a wurin shi, na yi bincike a kan shi. Ba ma haka ba, shi da kanshi ya raba ni da bibiyar rayuwarsu da nake yi. Kowa zai yi mamakin taya ma na bar yaran rayuwarsu ta wulaƙanta ba tare ma da na taimaka ma rayuwarsu ba, ko kuma ma na sanar ma wani daga cikin dangina don a taimaki rayuwarsu ba. Ba laifina ba ne, tursa samun aka yi. Kasa ƙarasa magana ya yi saboda hawaye da suka shiga kwaranyowa daga cikin idanuwan shi. Abbas ya ce, akwai sauran labari kenan, bari ma mu gyara zama don a idasa warware mana komai. Ɗagowa da idanuwansa da suka yi wani jajir har sun ɗan fara kumbura, ya kalli SGR tare da cewa, idan ma babu damuwa, ina so ka zauna tare da ita kusa da kai, saboda ka riƙe ta kar ta gudu. In ya so sai ka yi mata addu'ar, ko da ma ba ta dawo hayyacinta ba, za ta ji sauƙin raɗaɗin ciwon kan da take ji. Ok, ya amsa tare da samun wuri ya zauna. A saman laps ɗin shi ya zaunar da Serish ɗin. Sosai ya riƙo ta jikin shi tunda ta kwantar da kanta a saman white chest ɗin shi. Numfashinta ya fara daidaita a hankali kuma zafin jikinta ya soma raguwa. Saitin kunnuwanta ya kai ƙaramin bakin shi yana karanta mata addu'o'i, bugun zuciyarta ne ya soma raguwa. Jikinta kuma ya rage ƙyarman nan da yake yi na rawa. Ina goggon take ne? Na ga ma bata fito ba, ina so a yi komai a gabanta tare da Dr. Idris kuma. Abu Sufyan ne maganar yana kallon abban nasu. Wanne ya kuma miƙewa tare da cewa, bari na je na kira su.
Cike da zolaya Jahan ɗin ya ce, "Messenger, aikinka na kyau." Murmushi kawai ya yi tare da wucewa ciki. Ai yau ji yake kamar ma ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna, don ma kuwa ran shi yana gama bashi cewa su Jihad ɗin nan 'yan uwansu ne. Ba da jimawa ba sai ga goggon Katsinan ta fito, har yanzu wannan siket ɗin ne a jikinta. Allah ma ya sa irin dogon nan ne mai kauri. Tana biye da bayan Fawan tana ɗungurin ƙeyar shi tana cewa shegen bisa da kan shi kamar ma na tamola. Baccin ma ba za a bar mutum ya yi ba. Matsalar mutum ya zo gidan jikoki kenan, duk sai su bi su addabi rayuwar shi. Muryar Abba ce ta katse ta da cewa, "Goggo, goggo, ku samu guri ku zauna. Magana ce fa mai muhimmanci za mu yi." Har za ta zauna idanuwanta suka sauka karab akan Sirish da ke zaune a saman lap ɗin SGR. Hankali tashi ta ce, "Mun shiga uku. Yanzu a gaban ku ake wannan aika aikar amma babu wanda ya tanka? Husana ce ko Jihad, wace ce a cikin su? Wallahi ba zan bari a lalata mun 'ya'yan Abu Sufyan ɗina ba. Da su za mu koma Katsina na a yau." Ai da sauri Haris ya katse ta da cewa, "Dan Allah goggo, ki daina wannan sambatun naki. Baki ji abin da Abba ya ce ba? Magana mai muhimmanci za a yi. Ki samu wuri dan Allah ki zauna kuma ki shiru." Wurga mishi a rara ta yi kafin ta wuce tare da samun wuri ta zauna. Shi ma Haris ya zauna a gefenta. Sai da suka zauna sannan ta lura da Husana da Jihad da ke zaune gefen Hajiya Azima. Da sauri ta mayar da idanuwanta kan Siri don ma ta ga wace ce ita. Ko dai idanuwanta ne ma suka fara samun matsala, don ta ga kamar ma kamannin su iri ɗaya da sauran yaran sak. "Harisu, Harisu, Harisu, kana ganin abin da nake gani kuwa? Wai yaran na har nawa ne ma masu kama iri ɗaya?" A ɗan ƙule Haris ya ce, "Eh, su uku ne. Ko kin ma manta su nawa ne? Na faɗa muku Abu ta haifa. Na faɗa miki ai, ko kin manta ma guda nawa na faɗa miki abun ta haifa ne? Wannan ai cikon ‘yar ukun tasu ce." "Oto, oto, yanzu na gane." Ta faɗi haka tana faman gyaran zamanta. Sai da kowa ya natsu sannan Abu Sufyan ya kalli su Sana da Jihad ya ce, "Ya sunan mahaifiyarku? Kuma waye mahaifinku?" Ya yi musu tambayar ne don ya fara tabbatar da cewa su ne ɗin dai da gaske. Har suna haɗa baki wurin cewa sunanta Zainab, amma ana ce mata Abu ‘yar Buzuwa. Sannan mahaifinmu kuma sunan shi Sayyadi. Tun kan ta ƙarasa maganar kowanne daga cikinsu ya shiga sakin murmushi. Jin sun ambaci daidai da sunayen da Abu Sufyan ya gama ba da labari a kansu. Tun kan aje ko ina suka tabbatar da cewa su ne dai ‘ya'yan Abu Sufyan ɗinsu. "Ina mahaifiyarku take yanzu?" Ya kuma tambayar su. Jihad ta ce, "Ba mu san inda take ba, amma ko ma a ina take ba ta cikin hayyacinta. Lokacin da ta bar mu ta samu taɓin hankali." Jiki a sanye ta ƙarasa maganar, "Yanzu za ki ba mu labarin abubuwan da suka faru a rayuwarku gaba ɗaya har izuwa lokacin da kuka rabu da junanku?" Ɗaga mishi kai alamar eh ta yi. Kafin Abu Sufyan ya ƙara cewa wani abu, Abba ya katse mishi hanzarin shi da cewa ya kamata ka fara sanar da su game da alaƙarka da ke tsakaninka da mahaifiyarsu. Jinjina kai Abu Sufyan ya yi kafin ya ce, "Za ku iya tunawa da mutumin da ya taɓa zuwa wurinku lokacin kuna ‘'yan ƙanana har ya ɗauke ku hoto a wayar shi lokacin da zan tafi kuka dinga kuka kuna cewa na tafi da ku, ba kwa son zama da mahaifinku?" A razane Husana da Jihad suke kallon shi yayin da suke ƙoƙarin tunawa da wannan lokacin. Murmushi Abu Sufyan ya yi tare da cewa, "Na san ba za ku iya tunawa da wannan lokacin ba, amma mun sha haɗuwa da ku wani lokaci kuna ku kaɗai, wani lokacin kuma tare da mahaifiyarku." Ba tare da ɓata lokaci ba Abu Sufyan ya ba su labarin rayuwar shi da Abu a taƙaice yadda za su fahimta. Sai lokacin suka san asalin mahaifinsu da kuma kakansu Baba Buzu da ya rasu, da kuma irin rayuwar da Abu ta yi tare da Abu Sufyan kafin su rabu. Ta auri ya Sayyadi. Sun sha kuka sosai a ransu suna jin kuncin abin da mahaifiyarsu ta yi musu. Ashe duk ita ce ta ja musu bala'in da suka fuskanta a yanzu. Kowa ya yi shiru na wani lokaci suna sauraron kukan da su Husana da Jihad ɗin suke gunin ban tausayi, banda Serish wanda ta yi lamo a jikin SGR, duk wani abu da suke faɗi a cikin kunnuwanta amma bata ɗago ta kalle su ba. Har yanzu dai bata dawo daidai ba. Da ƙyar su Umar suka lallashe su kafin daga bisani abban su ya ce, "Jihad, yanzu ke muke sauraro. Muna so mu ji irin rayuwar da kuka yi a hannun mutumin nan." Duk wannan abun da ke faruwa akan kunnen Harun. Ya jima da shigowa ba tare da sanin kowa bai laɓe yana jin labarin da Abu Sufyan ke bayarwa. Na rayuwar shi da mahaifiyarsu. Hankalin shi ya yi mugun tashi gaba ɗaya, ya tsorata ya rikice. Wata irin zufa ce ta shiga gangarowa a fuskar shi, ba komai ya razanar da shi ba face ganin 'yan ukun gaba ɗayansu sun haɗu a cikin gidan, kuma ga ubansu da kanshi ya gane cewa 'ya'yan shi ne. Wannan alama ce da ke nuna cewa asirinsu fa ya kusa tonuwa. Tuni zufa ta soma ta tsatsafo mishi a cikin jikin shi.
Sharkaf ta jiƙa T-shirt ɗin nan na jikin shi, duk da kuwa ba zafi ake ba. Jan kafar shi yayi tare da lallaɓawa cikin sanda ya wuce bedroom ɗin shi. Zagayewa ya shiga a cikin ɗakin, gaba ɗaya ma jikin shi sai faman rawa yake yi, ya ma rasa ma inda ma zai tsoma kanshi, kamar ma wani zautacce haka ma ya koma. A fusace dunkule hannuwan shi tare da kaima madubin ɗakin naushi. Nan take gilas ɗin jikin shi ya tarwatse ya zube ƙasa. Hannun shi ya shiga fitar da jini, ko kaɗan bai ji zafin hakan ba. Raɗaɗi da zuciyar shi ke yi mishi ya fi raɗaɗin gilas ɗin nan da ya shige shi. Da ƙarfi ya furta, "That's impossible. Ƙarya ne, ƙarya ne, ba gaske ba ne, wallahi ba zan rasa rayuwata ba. Dole na rayu ko da kowa ma zai rasa ranshi, zan yi komai zan yi don maganin na ƙwaci kaina. Duk abin da ya kamata na aikata domin na ƙwace kaina daga cikin wannan sai na yi." Yana magana ne yana sakin wani huci, idanuwan nan nashi sun yi jajir da su lahu-lahu. Cikin sauri ya zura hannayen shi tare da ciro wayar shi daga cikin aljihun jeans ɗin shi, ya danna ma namban kira. Cikin sa'a aka ɗaga kiran. Wata iriyar murya ce ta karaɗe kunnen shi mai tsoratarwa. "Ba sai da na ce maka kar ka sake ka kira na kar ka sake ba sai da na ce maka kar ka sake kira na ba? Tun farko ya muka yi da kai? Tun farko ya muka yi da kai?" Hankali ya tashi Harun ya ce, "Ni ba wannan magana ta sa na kira ka ba. Ka faɗa mun ta ya aka yi kuka yi gangancin barin yaran na har ma suka haɗu da danginsu?" "Wasu yara kenan?" Harun ya ce, "'Yan ukun nan. Na gan su da idanuwa na a cikin gidan nan. Yanzu haka ma ga su nan suna nan a falon gidan nan. Sun taru suna jin labarin rayuwar yaran nan." Nan take muryar mutumin da suke waya da shi ta canza. "Wai kana nufin Husana, Jad, Serish duk sun haɗu a nan cikin gidan nan naku ko me?" A ƙule Harun ya ce, "Eh, eh mana. A kansu nake magana, wallahi kowa ya yi ta kanshi. Saboda yarinyar nan dole ta ambaci sunanka a cikin labarin da za ta bayar, kuma ma ka san cewa muddin ma waɗannan namun dajin guda biyu suka ji mugayen abubuwan da kuka aikata ko, to dole su binciko ka duk inda ka shiga kuwa, kuma ko da a ƙarƙashin ƙasa ka ɓuya." Fashewa da dariya mutumin ya kafin ya tsagaita da yin dariyar ya ce, "Ba za su taɓa iya gano ni ba, na fi ƙarfinsu nesa ba kusa ba. Zan yi amfani da ƙarfin sihiri na wurin dakatar da tunaninsu." Tun kan ya ƙarasa magana Harun ya daka mishi tsawa tare da cewa, "Ya isa haka, zancen ku iri ɗaya ne da ita. Daga kai har ita da an yi magana sai ku ce ƙarfin sihiri. Za ku yi amfani da sihiri ku asirce mutum. An gaya muku cewa kowane lokaci ne sihiri ɗin ke yin tasiri? San babu Allah a ranku kowannenku, don haka ma babu wanda ma zai tsira a cikinku. Ko ka ma manta da irin mutuwar da mahaifinku ya yi ne? Duk wani sihiri da kuke takama da shi ai a wurin shi kuka gado ko? Akan idanuwan kowannenku ya yi mummunar mutuwa sakamakon farmakar mishi da kakanmu Salahuddin suka yi. Ku ba ku da tunani ne wai? Me yasa ma shi a lokacin bai yi amfani da ƙarfin sihirin shi ba don ma ya hana kanshi mutuwa? Ko don saboda ma ya tsufa ne ma ya sa ma nashi sihirin ma bai yi aiki ba ne?" Gaba ɗaya Harun ya rufe shi da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, ba don komai ba sai don ma saboda ya san cewa ba zai kai labari ba. Sun ja mishi bala'i da masifa. Wata iriyar gigitacciyar tsawa mutumin ya daka mishi wadda ta yi silar dawar da shi cikin hayyacin shi. Ya yi tsit yana faman sauƙi ajiyar zuciya. "Harun, ya kamata ka iya bakinka, ka san da wa kake magana. Duk wannan tada jijiyoyin wuya da kake yi ba zai hana ka ga mutuwarka ba. Zai fi maka kyau ka mayar da hankalinka wurin ganin ka sama wa kanka abokan tafiya. Kada ka yadda wannan abun ya tayar maka da hankalinka. Babu wanda ya isa ya taɓa ka a cikinsu. Abu ɗaya kawai muke so a wurinka. Muddin ka aikata hakan komai ya zo ƙarshe, za ka tsira kuma mu ma za mu tsira. Sannan farin cikin gidansu zai tarwatse na har abada. Natsuwa Harun ya yana sauraron bayanan da mutumin yake kora mishi, sai amsa mishi yake da to, to, alamar ya amince da abun da suke so ya aikata ɗin. Ci gaban labari, abu kamar wahala, abu kamar wasa, abu kamar ba da gaske ba. Abu ba ƙaramar wahala ta sha a hannun ya Sayyadi ba, daga ita har yaran bai raga musu ba. Tun yana ɓoye mata mugayen halayyan shari ya fara bayyana mata su. Babban tashin hankalin da ta fara fuskanta a wurin shi shine shigo mata da manyan alhazan da yake a cikin gidansu. In suka shiga ɗaki sai su yi fiye da awa 6 zuwa 7. Wani sa'in har gurnani take ji ya cika gidan tamkar namun dawa na yaƙi. Wannan abun ba ƙaramin razanar da ita yake yi ba, kuma duk in ta tambaye shi meye ne suke zuwa yi a wurin shi sai ya ce mata wala ta jassasu, kuma ta tsaya iya matsayinta, kar ta ce za ta yi mishi shishigi irin na mahaifinta. Ta rasa uban me suke a cikin gidan har cikin ɗaki.
Abun ma ba ƙaramin damunta yake yi ba, tun tana iya jurewa har dai wata rana ta yi masa laɓe a windo na ɗakin shi. A ranar Abu ta ga tashin hankali da bata taɓa gani ba da idanuwanta tun da uwarta ta haife ta. Wani irin yunƙurin amai ne ya zo mata da gudun gaske ta bar leƙen su da take ta koma bakin famfo tana kwarara amai tamkar ma 'yan hanjin cikinta za su fito. A gaban famfo ta tsuguna tare da fashewa da wani kuka, ta dafe kanta da hannuwanta saboda raɗaɗi da yake yi mata. Gaba ɗaya rayuwarta ta shiga kunci, ta ji ta tsani kanta kamar ma ta kashe kanta, haka ta dinga ji a lokacin. Ta jima bakin famfo kafin ta koma cikin ɗakinta. A lokacin triplets ɗinta suna kwance sai sharan bacci suke yi. Komawa ta daga gefen gado ta zauna tare da ɗan risinawa daidai saitin fuskokinsu tana kallon su. Yadda suke sharan baccinsu zai tabbatar maka da cewa suna cikin kwanciyar hankali. Ta sanya su a gaba tana ta faman shekar kuka, muryar na rawa ta dinga cewa, "Na cuci kaina kuma na cuci rayuwar ‘'ya'yana. Haƙƙin mahaifina kaɗai ba zai ƙyale ni ba. Na bijire mishi, na ƙuntata mishi duk da son don saboda irin kawai dan saboda in auri Sayyadi. Haƙiƙa na tafka babban kuskuren da ba zan taɓa gyara shi ba. Ni duk a zatona kowane mutum ɗaya in ya iya jan ayan Alkur'ani ya fassara ta kuma ya yi wa'azi a bainar jama'a, mutumin kirki ne, baya aikata zunubi, tsarkakakke ne shi. Ashe ba haka ba ne abun yake. Ko a cikin malaman ma akwai nagari, akwai kuma na banza wanda suke amfani da ilimin su na addini don su cutar da mutane. Momi sai da ta gargaɗe ni akan hakan, amma na bijire mata saboda na makance akan soyayyar Sayyadi. Ni ban tsaya na yi bincike akan rayuwar shi ba, kawai na tashi na aure shi kuma na ƙuntata ma mahaifina duk don saboda shi. Na kuma ƙuntata ma mijina mai sona da gaskiya. Wallahi na cuci rayuwata, kai cona, kai cona, kai cona." Sosai Abu ke shekar kuka, sautin kukan da take yi ne farkar da Serish, sai faman mutsu-mutsu take yi idanuwanta da hawayenta. Hannu Abu ta kai tare da ɗauko ta ta zaunar da ita a saman cinyoyinta, shafa fuskarta ta yi tare da cewa, "Rishina, kin farka? Kina jin yunwa ne?" A hankali ta ware kyawawan idanuwanta akan fuskar mahaifiyarsu, ko da ta ga hawaye na zuba idanuwan ummansu ta ce, sai ta sanya tafin hannuwanta tana share mata su tana cewa, "Ki daina, ba na so ni in yi kuka." Ta yi maganar da Hausarta ta 'yan koyon magana, har da taɓe labbanta za ta yi kuka. Hakan da ta yi sa Abun ta fashe da dariyar ƙarfin hali tana kallonta. Kwantar da kanta ta yi a saman ƙirjinta tana shafa somar kanta ta ce, "Na tambaye ki, kina jin yunwa? Na tambaye ki kina jin yunwa, ba ki faɗa mini ba. Cikin sheshsheka ta ce, "Ina ji, amma tare da shushana da juwadanci." Abu ta ce, "Shikenan, bari mu jira su farka daga bacci sai in dafa muku ko indomie ce sai ku ci tare. Bayan kun gama ci sai in yi muku a wanka ko in shafa muku mai, in canza muku kaya, sannan in kai ku gidan maman Sadiq ku taya ta fira ko? Kina son zuwa ko?" "Ina so," ta ba ta amsa. Suna cikin yin fira da ita sai ga Sayyadi ya faɗo cikin ɗakin nata. Tana ganin shi gaban ta ya faɗi ras, don yanzu ya fi yi mata kamama da Iblis. Yadda ya nufo ta a fusace ya sa ta yi saurin sauke Sirish daga jikinta, ta miƙe tsaye tana kallon shi fuskarta da alaman tsoro. Nuna ta yi da hannuwan shi yana wuce ce, "Abu, uban me ya kai ki yin laɓe a ɗakin can? An gaya miki ban ganki ba ne? Duk wani motsinki a cikin gidan nan a cikin kunne na ne nake jin shi. Ba sai ma na faɗa miki cewa kada ma ba san da ma na faɗa miki kada ki tsananta bincike a kaina ba. Ban gaya miki ba? Ban sanar da ke ba?" Duk da tsoron shi da take ji, hakan bai hana ta tanka mishi ba. "Saboda baka da gaskiya shi yasa ma ka hana ni in bincike a kanka. Yau na ga komai da komai idanuwana da idanuwana. Ashe kai ba Sayyadi ba ne. Baƙin shaiɗani ne wanda ke ɓoye mugayen halayyansa. Wallahi na yi da na sanin aurenka Sayyadi ya fi sau a ƙirga. Ban taɓa sanin cewa kai dabba ba ne sai yau. Wallahi sai ka sake ni domin ba zan iya ci gaba da zama da fasikin mutum irin ka ba." Tashin hankali. To, duka duka dai a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Da wannan nake ce muku ma assalaman ku, in ji baby. Baby ta ce in ce muku ma assalaman ku. Za mu tafi anguwa da ita. Eh, anti Zulai, shi an jiman ku.